Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكذا، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Inshirahu Sadr na Sheikh Hisham bin al-Khalil Hausini hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na biyu a cikin littafin wannan littafi mai albarka. Muna biyu ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa Angwari Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara karanta muqaddima a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a cikin bayanin da ya mana ya fara bayani akan abin da shi wannan littafi ya kunsa da kuma abubuwan da suke jawo inshirahu sadr, shine yalwar ƙirji da kuma yayewar damuwa, musamman a rayuwa ta musulmi. Yakan iya kasancewa ita rayuwa wata ran akwai farin ciki, wata ran akwai baƙin ciki, wata ran akwai tsanani, wata ran akwai sauƙi. To ya baka matakai da kuma hanyoyin da ya kamata in ka tsinci kanka ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa, ko dai damuwa ko baƙin ciki ko tsanani, ga hanyar da ake bi da kuma yadda ake aikatawa domin a fita daga cikin irin waɗannan abubuwa. Gabar da za mu tashi ne inda mala yake cewa: wa kama qila inna fid dunya jannatun, inna fid dunya jannatun, man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah, fala budda lil mu'min an yanalahu nasibun min sa'adatil jannati fi hadhihi dunya wa na'imuha wa lazzatuha ma sha Allahu lahu, wa bihasbi amalihi zada aw naqas. A wannan gaba sai yake cewa wa kama kila, kamar yadda aka ce, inna fid dunya jannatun, aka ce a cikin duniya akwai aljanna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah, duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga aljannar lahira ba. Fala budda lil mu'min an yanalahu nasibun min sa'adatil jannati fi hadhihi dunya. Yake cewa babu makawa ga mumini da ya samu wani kaso, wani rabo na sa'ada ta aljanna, shine hutu na ita aljanna tun a wannan rayuwa ta duniya. Ta yaya? Wa na'imuha, da kuma ni'imata, wa lazzatuha, da jin daɗinta, masha Allahu lahu, abinda Allah ya so a gare shi, wa bihasbi amalihi zada aw naqasa, da gwargwadon aikinsa yanda ya ƙaru ko kuma ya tawaya ko ya ragu kenan. Tun a cikin duniya mutum yake iya samun zai shiga aljanna. Aka ce aljanna shine nutsuwa da kwanciyar hankali Da kuma hutu da kuma mai sakankancewa da abin da yake a bauta Allah da kuma jin daɗin wannan bauta ta Allah subhanahu wataala. To a duniya ake samun wannan alamar cewa mutum zai shiga aljanna, domin fa kullum yassarun lima khuliqa lahu, kamar yadda aka ce kowa an yassare masa abin da aka halicce shi dan shi. Za ga ɗan aljanna yawanci za ga aikinsa ya fi karkata wajen aikin alkhairi da tsoron Allah da biyayya Allah. To dama dan wannan aka halicce shi, za ga baya kaucewa, Allah ya taimake shi ya tsaya akan wannan. Amma wanda yake saɓana haka, za ga ya fi karkata zuwa ga sharri. To dama dan wannan aka halicce shi, kuma wannan shine makomarsa. To shi yasa yake gaya maka cewa a cikin duniya akwai aljanna wanda bai shige ta ba, ba zai shiga aljanna lahira. Kuma shi mumini yana samun wani kaso na samun hutu da jin daɗi a cikin wannan duniya, da ni'imarta da jin daɗinta, abin da Allah ya so a gare shi da ya samu, gwargwadon aikinsa yake samun wannan. Kamar yadda muka ji sahabbai a baya, su lahira suke hanguwa kawai, saboda yanda suke sakankancewa da kuma kwaɗayin ita wannan lahira. Duk abin da za su lahira suke hanguwa, ba ruwansu da duniya. Ko da za su rasa ransu, ko da za su rasa iyalansu, za su rasa dukiyarsu, za su rasa komai nasu, wannan jin daɗin aljanna da kuma kwaɗayinta ita suke hangowa, kuma ita suke nema. Ba sa duba abin da za su rasa na duniya. Duk abin da yake na duniya ko za su rasa shi, za su iya haƙura da shi don neman aljanna. Kuma duk abin da zai kawo musu cikas wajen samun aljanna da kuma haɗuwa da Allah lafiya, rabuwa suke da shi. Shin wannan abun iyalai ne, ko ‘ya'ya ne, ko dukiya ce, ko duk wani abun da ya shafi duniya, za su iya haƙura da shi don neman lahira. Shi sa aka ce inna Allah shara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allah ya siya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu cewa suna da aljanna. Za su ba da wannan rayukan nasu da dukiyar tasu gaba ɗaya don neman aljanna. To kaga shine ya ce gwargwadon aikin mutum yanda ya ƙaru ko kuma ya ragu, haka zai samu wannan aljanna din a duniya. Arsalallahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam harisan alaina. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabinsa sallallahu alaihi wasallam yana mai kwaɗaitarwa a gare mu, ra'ufan rahiman bina, wanda yake mai tausasawa mai jin kai a gare mu, kama tabbata anhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata daga gare shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam, fil hadisi hasan, a cikin hadisi mai kyau. Kafin sannan Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lallai hakika manzo ya zo daga cikin ku, jinsin ku ne, yaran ku ne, musamman su Laraba da ake magana a wannan lokaci. Sannan irin su ne mutum yana sun san matsatsinsa da iyayensa da kakanninsa da waye, da a cikinsu aka haife shi ya taso. Min anfusikum kenan. Sannan bayan an ce laqad ja'akum rasulun min azizun alaihi ma anittum, abin da ya tsananta a gare ku, abin da ya yi muku tsanani, abin da ya takura musu, ya takura muku, to yana tsananta a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son wannan. Harisun alaikum, sannan mai kwaɗayi ne a gare ku wajen dukkanin alkhairi. Manzo Allah ya kwaɗaitar da al'ummarsa. Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minai kuma mai tausasawa ne, mai jin ƙai. To shi yasa wannan a nan mala ya kawo wannan gaba cewa an aiko manzo Allah gare mu sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗaitarwa a gare mu, mai tausasawa da jin ƙai a gare mu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi hasani wanda aka ce inna ma ana lakum bi manzilatil walidi uallimakum. Manzo Allah ya ce ni fa kadai kamar yadda kuke gani a matsayin mahaifi nake a gare ku da nake koyar da ku. Unzur ilaihi sallallahu alaihi wasallam wa ila shafaqatihi wa rahmatihi bina, yaqulu inna ma bi manzilati walidi uallimakum. Kaga sai malai yake cewa sai kai duba yanda yake tausasawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da jin kansa a gare mu, har ya ce shi kamar matsayin mahaifi ne a gare mu, wanda me yake sanar da mu abin da zai sa mu samu tsira da kuma gamawa da duniya lafiya. Shi yasa kace annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ga mu'minai fiye da kawunansu da rayukansu, matansa kuma iyayen mu'minai ne. To kaga a nan ana magana abin da ake nufi a nan shine kwatantawa da ya kamar mahaifi ne, kullum ƙoƙarin mahaifi ya ɗora ɗansa akan alkhairi har na duniya da lahira. Dukkan mahaifi na ƙwarai ko mahaifiya, abin da yake alfaharin su shine a ce ɗansu yana kan daidai, sannan kuma yana ya fi kowa sa dacewa da nasara. Duk mahaifi yana son wannan. To shi yasa maza Allah ya kwatanta shi kansa a matsayin kamar mahaifi ne ga al'ummarsa, don mahaifi kullum yana ƙoƙarin ɗora ‘'ya'yansa abin da za su samu na alkhairi, na shari kuma su ƙoƙari su kauce masa. Ya ce to ni a matsayin mahaifi nake a gare ku, ina koya muku addini, ina koya muku abin da zai amfani ku, sannan ina muku gargaɗi akan abin da zai zamto illa a gare ku ko cuta. Sai aka ce falwalidu in arada bika khairan hal yadulluka ala khairan am yadulluka ala shar. To sai aka ce shi mahaifi, shin idan ya nufin alkhairi a gare ka, zai nuna maka wannan alkhairin ne ko kuma zai nuna maka sharri ne? La shakka wala raiba annahu sallallahu alaihi wasallam ma taraka khairan illa wa dalla ummatahu alaihi, wala taraka sharran illa wa hazzara ummatahu minhu. Malaiki ta babu shakka, babu kokonto, manzo sallallahu alaihi wa sallam bai bar wani alkhairi ba face sai da ya nuna wa al'ummarsa wannan alkhairi, sannan bai bar wani shari ba face sai da ya wa al'ummarsa gargaɗi a kansa. Lizalika la budda lana ayyuhal ikhwatul ahibba min alwuqufi ala asbabin tansharihu biha sudur. Malaikata saboda haka ya ku ƴan uwa masoya, ba makawa akan mu, akan me ya kamata a ce mun tsayu akan wasu dalilai wanda zukatanmu da kirazanmu za su yalwata, duk wata damuwa da kuma abin da yake tsanani da kunci zai fita. Sannan wata ɗuma'innu bihan nufus, sannan rayuka su samu nutsuwa da wannan al'amarin. Wa taskunu bihal qulub, sannan kuma zukata su samu abin da yake sukuni da kuma zaman lafiya. To a cikin nan kaga ya yi maka gabar da ya faɗa cewa babu wani alkhairi face sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma sanuni a kai. To kaga idan ka duba cikin ayoyi da hadisai za ka tabbatar da haka gaskiya ne, saboda duk inda za ka ga cewa manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam ko ya gaya al'ummarsa wani abu, to al'abun alkhairi. Idan kuma ya magana ta wani ɓangaren, yana musu gargaɗi ne akan sharri, ku guji kaza, ku guji kaza, domin me? Kada ku halaka ku taɓe. Ba irin gwagwarmayar da ni ba a lokacin da yake raye, burinsa a ce al'ummarsa gaba ɗaya sun shiga aljanna, ba wanda ya shiga wuta, shine burin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da zai fito da kabari bayan kowa ya mutu an tashi duniya, duk al'umma da wanda suke raye da duk abin da yake da rai ya mutu, wanda za a fara wa izini ya fito daga cikin kabari shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarin yana tsagewa, yana fitowa zai ce ummati ummati, al'umma su kawai tana ina, me ya same su, wani hali suke ciki, su yake fara tunawa, saboda yadda yake ƙaunarsu da kuma jayo ma'ana ƙoƙarin tun yana duniya ya nuna musu alkhairi da kuma musu gargaɗi akan abin da zai cutar da su ko ya sa su shiga wuta a lahira. Kamar misali, za ga a cikin hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da dukkan wani alkhairi ga al'ummarsa.
Addu'o'i kaga ce da aka karanta maka, aka ce in zaka shiga gida ga addu'ar da zaka yi dan kan wani shari ya same ka na shedanu lokacin da ka taho da su da shugabansu da kuma dukkanin mabiyansa za su biyo ka, za su shiga gida tare da kai. Sai aka ce manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, idan kai addu'a ta shiga gida lokacin da zaka shiga, to su ce lallai wannan bawan Allah hufiza ko wuqita, an kare shi, an tsare shi daga gare mu, la mabita wala asha, ba kwana a wannan gida, ba abinci a wannan gida, ba za mu iya shiga cikin wannan gida ba, saboda ya addu'ar da za a kare shi. Sai su koma su juya su tafi, ba za su shiga wannan gidan ba. Haka in zai fita ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, nan ma Allah zai shiga cikin lamarin sa ya kare shi duk wani sharri na mutum ko na aljani ko na dabbobi, duk wani sharri dai haka zai je ya dawo saboda dalilin wannan addu'a. Ya koya muku wannan addu'a manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi ya karantar da kai. Sannan wannan ma bayan ka shigo gida aka ce in zaka ci abinci ka yi addu'a, ka ce bismillah da sunan Allah, akan ka'ida wancan hadisin kullu amrin zibali la yabda'u bi bismillah wa huwa abtar wa aqta. Duk al'amarin da aka fara shi ba da sunan Allah ba, wannan yankacce ne, mai yankakke albarka ne wannan abu ko menene. To sai maza Allah ya ce in zaka ci abinci ka ce bismillah da sunan Allah, kana neman taimakon Allah akan wannan abincin. Idan ka ci ya taimake ka wajen me bauta Allah. Idan ka ci ya taimake ka ya amfanar da kai a jikinka wannan abincin, kai zama sharri ko cuta. Daga dalilin cin abinci sai ka tsure da gudawa, ko ana iya samun wannan dalilin cin abinci sai haifar maka da wata matsala. Amma lokacin da zaka cin ka ce bismillah da sunan Allah, to kaga ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya kare ka daga dukkan wani sirri. Sannan bayan ka gama sai ka gode wa Allah akan ni'imar da ya maka, ni'imar da Allah ya maka ta cewa ka samu abincin ka ci lafiya. To saboda haka dole ne ka gode wa Allah, kuma akan ka'idar la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kaga wannan shi ma manzo Allah ne ya koya maka, in ka gode sai Allah ya ƙara, in ka butulce kuma azaba Allah mai tsanani ce, inna azabi la shadid. Kaga shi ma duk wannan ni'ima ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya maka. Saboda haka wannan duk alkhairi ne kenan. A ba wani alkhairi face sai da ya nuna al'ummarsa. Sannan dukkanin abin da ya shafi rayuwa za ga ya kwaɗaitar da su a cikin abubuwansu. Sai ka sa ɗaya. Wala sharran illa hazzara ummatahu min, babu wani wala taraka sharran illa wa hazzara ummatahu min. Sannan babu wani sharri face sai da yi wa al'ummarsa gargaɗi a kansa. Shi ma wannan za ka ga abubuwa a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da su, sannan kuma ya musu gargaɗi akan cewa kamar misali ɓangaren abin da ya shafi dujal, ya ce mafi sharrin abin da ake jira shine dujal zai zo a ƙarshen zamani, wanda al'umma zai zo ya ruɗe su akan me ya fitine su a cikin addininsu. To sai ya koya maka addu'a da kuma azkar wanda Allah zai kare ka daga sharrinsa, musamman bayan sallolin farillan nan akwai azkar da ake yi: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal. Kaga sai a koya ma Allah ya sa ka kai lokacin ko kana kwance a kabarinka, in ya zo ma Allah zai kare ka daga sharrinsa, ba zai iya cutar da kai saboda kana neman kariya da neman tsari daga sharrinsa. Aka ce sannan hadisi ya ce aka ce ka haddace suratul kahfi ayoyin farko guda 10 ko na ƙarshe guda 10. Shi ma duk wanda ya wannan ana kare shi daga sharrin fitinar dujal.
Da sharrinsa. Sannan ɓangaren mu'amalat, tun daga ɓangaren auratayya, lokacin da za a ɗaura aure, manzo Allah yake cewa mata lokacin da za ku aure su, akhaztum bi kalimatillah wa bi amanillah, ko bi amanillah wa bi kalimatillah, da amana Allah aka ba ku da kuma kalmar Allah aka sai da aka ambaci Allah da sunan Allah, aka yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, aka ɗaura aure. Sannan sai aka ce a cikin gidan shi ma wajen mu'amala akwai addu'a, wanda idan ba a yi addu'a ba shedan zai iya shiga ma, ma'ana shiga wa mutum wannan mu'amala da tarayya tasa, sai ga ya cutar da shi da matar tasa da kuma dukkan 'ya'yan da za a haifa. Nan ma sai a koya maka irin waɗannan addu'o'i. Wannan fa shine hadisin abin da yake nufi, inna ma ana bi manzilatil walidi u'allimukum. Manzo Allah ya ce ni a matsayin mahaifi nake koya muku abin da zai amfane ku, abin da zai amfane ku. To kaga sai ya zamto kullum lokacin da sahabbai suka yi rayuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rayuwa da shi, duk inda za a je abin da yake za a koya so ya koya musu, abin da zai tsaya ya bayani ko ya gargaɗi a kansa sai ya tsaya ya gargaɗi. To daga nan mu kuma wanda muka zo daga baya, bayan sahabbai kenan, mutanen ƙarshen zamani, to za mu koya daga gare su abubuwa da yawa. To shi yasa yake cewa la budda lana ayyuhal ikwatul ahibba min alwuqufi ala asbabin. Yace ba makawa ya ku yan uwa masoya akan mu tsayu akan wasu dalilai, tansharihu biha sudur, wanda kiraza za su yalwata dalilinsu, wa tadma'innu biha nufus, sannan kuma rayuka za su samu nutsuwa da su, wa taskunu biha qulub, kuma zukata za su nutsu su samu sukuni dalilin waɗannan abubuwa. Labudda an nata'allamaha, ya ce ba makawa da mu koye su, mu koyi waɗannan abubuwa, wa naqifa indaha, mu tsayi a wajensu, wa na'rifaha min hadi nabina sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu koye su, mu san su daga shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa, hatta takuna ko hatta nakuna min ha'ula'i allazina an'ama Allahu alaihim fid dunya wa fil akhirah, har mu kasance daga cikin waɗanda Allah ya yi musu ni'ima a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira, a cikin lahira kenan. To kaga sai ce abin da ya kamata shine waɗannan abubuwan yadda za mu koye su shine a cikin koyewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa. To ana ake koyan samun inshirahu sadr, yalwar ƙirjin. Ba wani abu da zaka samu ko wani ya koya maka wanda zaka zauna lafiya ka samu yalwar ƙirji da kuma yayewar damuwa fiye da abu da manzo Allah ya karanta ya koyar a cikin rayuwarsa. Babu inda zaka samu bayan wannan, domin ka'idar wancan hadisi aka ce inna ma'ana a bi manzilatil walid, manzo Allah a matsayin mahaifi yake koyar da al'ummarsa, hatta in sun shiga cikin wannan kuncin rayuwa da tsananin rayuwa, ga hanyar da za su bi, ga abin da za su aikata, rabu da ita ka sa wacce. Saboda haka ga abin da za su aikata ya fitar da su daga cikin wannan. Ko ba akwai wata ba? To shine mala yake cewa hatta nakuna min ha'ula'i allazina an'ama Allahu alaihim fid dunya wa fil akhirah. Wa min ahammi hadhihi al asbab allati tansharihu biha sudur, ko kuma tansharihu biha sudurul muslimina, huwa tauhid. Wa min ahammi hadhihi al asbab, yana daga cikin mafi mahimmancin waɗannan abubuwa ko dalilai, allati tansharihu biha sudurul muslimina, wanda zukatan musulmai suke samun yalwa da su. Na farko shine huwa tauhidullah, Subhanahu wa ta'ala. Shine tauhidin Allah madaukakin sarki, kaɗaita Allah shine mafi mahimmancin dalilai da 'yan adam suke samun yalwar ƙirji da shi. Wal imanu wal iqrar bi wahdaniyati Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu a ƙarƙashin wannan guda ɗayan shine da kuma imani da tabbatar da kaɗaitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine dalili na farko da yake janyo samun inshirahu sadr, yalwar ƙirji da kuma yayewar damuwa da zaman lafiya, shine kaɗaita Allah. Mutum ya yarda da cewa Allah ne fa mai yin komai, Allah shi yake da ikon komai, Allah shi yake yaya komai na damuwa da kuma tsanani. To idan bawa ya samu wannan ginshiƙin farkon, dalilin farkon, to za ka same shi duk abin da ya same shi ya san cewa daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka na kyakkyawan aiki, to daga Allah ne. Abin da ya same ka na shari kuma fa min indik, kai ka jawo kanka dalilin sako ko bijirewa Allah. Kuma ka san cewa wannan abun bai same ka ba sai da ikon Allah, sai da izinin Allah. To bawa ya zai yarda da wannan tauhidi ke da kuma imani da tabbatar da kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai sa bawa ya zauna lafiya. Fakam huwa sa'idun wa kam huwa jamilun an ya ta'allaqa al-qalb billahi azza wa jalla fatir samawati wal ard. Yas'adu al-insanu wa yuraqi kullama irtaqaba min rabbih, kullama iqtaraba min rabbih subhanahu wa ta'ala, wa kullama ibta'ada anhu daqa sadruhu wazdadat mashaqqatuhu wa harajuhu wa diquhu. Malai yake cewa wa kam, fa kam huwa sa'idu, wanda zaka samu mutum wanda yake a cikin hutu. Wa kam huwa jamilun, nawa ne zaka samu mutum yana cikin kyakkyawan hali. An ya ta'allaka alqalbu billahi azza wa jalla, idan zuciya ta rayu da Allah subhanahu, ma'ana ta ɗamfari kai, ya zamto zuciya ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fatirar samawati wal ard, mahaliccin sammai da ƙasa. Yas'adul insanu wa yuraqi kullama iqtaraba min rabbih. To sai ya ce bawa yana samun sa'ada, hutu kenan da zaman lafiyar rayuwa, kuma yana hawa zuwa kan mataki na nasara duk lokacin da ya kusanci ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Wa kullama ibta'ada anhu daqa sadruhu, kuma duk lokacin da ya nisanci Allah subhanahu wa ta'ala, to kirjinsa yana ƙara yalwa, yana ƙara kunci, yana ƙara shiga cikin tsanani. Wasdadat mashaqqatuhu, sannan kuncinsa zai ƙaru. Wa harajuhu wa diquhu, da tsanani da takura da damuwa da tsanani a lokacin zai ƙaru in bawa ya nisanci Allah. Akan ka'idar waccan aya da aka ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda wa man a'rada an zikiri, aka ce wanda ya kau da kai daga ambatan Allah, daga biyayya Allah, ta hanyar ne rikar hanyar saba masa da biyo shedan da kuma a biyayya ga shedan, to fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai tsanani. Dalilin wani rayuwarsa za ta tsananta, kuncinsa zai yawaita, sannan matsalolinsa za su yawa, saboda ya kau da kai daga Allah, sannan ya nisanci Allah, bai koma zuwa ga Allah ba, ma'ana ta tsananta a daidai wannan lokaci, shine ma'ishatan dankan. Kamar yadda aka ce a falamma nasu ma zukiru bihi, a lokacin da su waɗannan bayi suka manta abin da aka yi musu, aka tunatar da su shi na saƙon Allah da biyayya Allah, to sai aka ce sai aka turo musu da tsanani da fari da abubuwa da waye.
Wanda rayuwarsu za ta tsananta. To kaga shine ana abin da yake cewa bawa yana samun hutu, sannan kuma yana samun nasara da ƙara ci gaban rayuwa duk lokacin da ya kusanci ubangijinsa, to zai samu wani. Sannan duk lokacin da ya nisanci ubangijinsa, yana mai ƙirjinsa da zuciyarsa da rayuwarsa za ta ƙara tsananta. Kuma shaiɗan shi yake nisanta bawa da ubangijinsa wajen ta hanyar yi masa biyayya. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Aka ce shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kaɗai abin da yake yi shine yana kiran mutanensa domin su kasance daga cikin ashabi sa'ir, ‘yan wutar sa'ir. Ya samu mutane da wanda za su shiga cikin wutar tare da shi, shine manufarsa. To kaga ƙarshe kenan zai ta ƙoƙarin sa rayuwarka ce ta tsanani da ƙunci. Shi yasa wannan sifa ce ta munafukai da wanda suke masu ƙarancin imani. Aka ce fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, kada wannan dukiyar tasu da 'ya'yansu ya burge ka yanda suke da su a duniya. Wannan ba abin da za a auna rayuwa da shi ba ne. Can kuma aka ce wa idza qamu ila salati qamu kusala yara'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Kaga da alamar shedan ce da kuma nisantar Allah. Idan za su tashi je sallah, suna tashi cikin kasala, kaman za su yi kaman ba za su yi ba, zuciyarsu ba ta so, akan dole suke kusala. Sannan yara'una nasa, suna riya dan mutane ayyukansu. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kaɗan. To kaga lokacin da kake wannan nisanta ambatan Allah, to shi ma Allah yana nesa da kai. Lokacin da kake yawan ambatansa, Allah zai kusance ka. Saboda wani hadisi na manzo sallallahu alaihi da yake cewa ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu idza zakara. Ni ina nan yanda bawa na yake zato na, kuma ina tare da shi idan ya ambace ni. Duk lokacin da kake ambatan Allah, kake tuna Allah, to Allah yana tare da kai, yana tare da kai, kuma zai kawo maka ɗauki da taimako da nasara a wannan lokacin. Sannan a cikin wani hadisi kuma aka ce idan bawa ya kusanci Allah gwargwadon kamu ɗaya, to Allah zai kusance shi kamar gwargwadon zira'i ɗaya. Idan bawa ya kusanci Allah gwargwadon zira'i ɗaya, to Allah zai kusance shi gwargwadon cikin hannu guda biyu, ba'i kenan. Idan bawa ya kusanci ubangijinsa gwargwadon, ma'ana ka buɗe hannayenka guda biyu, to shi kuma Allah zai kusance ka, ko ka zo masa kana tafiya a hankali, to Allah zai zo maka cikin gaggawa har wala ke. A cikin hadisin abin da ake nufi shine yanda ka kusanci Allah, haka Allah zai kusance ka. Kusancin Allah da wani ya fi wani ya kusa da Allah, wani kuma ya yi nesa da Allah. To haka hadisin yake nuna, yanda ka kusanci Allah, to haka zaka Allah zai kusance ka da rahamarsa da taimakonsa da agajinsa da nasararsa. Yanda kai nesa wajen biyayya Allah da tuna Allah da kuma neman taimakon Allah, to haka Allah zai yi nesa da kai, ba zai kawo maka ɗauki ba saboda ka yi nesa da shi. Idan ka duba rayuwa annaba gaba ɗaya, koyaushe suna tare da Allah, suna tuna Allah, kuma suna kusa da Allah. Annabi Yunus alayhi salam, lokacin da kifi ya haɗe shi, kaga sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya ce ba Allah, babu an bauta da gaskiya sai kai, ina cikin azzalimai, ma'ana masu kuskure kenan, na yi kuskure ya Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan hali. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Kaga shine ai kusantar Allah. Aka ce ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihin Allah ba koyaushe, tuna Allah, tuna Allah, tuna Allah, to da wallahi sai ya zauna cikin kifin nan har a tashi alƙiyama. Kaga wannan yake nuna maka bayan Allah sun kusa da Allah. Dalilin kuma wannan kusantar Allah sai ya fitar da su daga kunci da tsanani in sun shiga, kama annabi Nuhu a Yunus din alaihi salam. Haka Ibrahim alaihi salam, annabi Ibrahim kenan, Lokacin da aka jefa shi cikin wuta, ya ce hasbunallahu wa ni'mal, hasbi Allah wa ni'mal. Kaga Allah ya tuna, ba wai sai da abin ya tashi ko ya tuna da Allah ba, dama kullum yana tare da Allah, yana tuna Allah. Sannan kuma da tsananin ya zo nan ma ya sake kiran Allah. Wannan shine ya kamata a fahimta, ba wai sai ka shiga tsanani za ka tuna da Allah ba, ba sai ka shiga halin damuwa za ka koma ga Allah ba. A rayuwarka gaba ɗaya ya zamto tana cikin biyayya Allah. Yasa wani hadisi maza Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya arifuka fi shidda. Ka dinga tunawa da Allah da biyayya Allah lokacin da kake cikin yalwa da tsanani da kwanciyar hankali da komai, kana cikin zaman lafiya, to ka bi Allah. In ka shiga tsanani sai Allah ya tuna da kai ya taimake ka. Sabanin haka kuma ba ruwan Allah da kai. Idan ya zamto kai baka tuna Allah sai ka shiga cikin tsanani da damuwa da buƙata, in ka fita sai ka bijire wa Allah, ka koma saɓon Allah da duk abin da ka ga dama. Kamar yadda wancan masu hawa jirgi da aka faɗa, fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din, ko falamma najahum ila al-bari idza hum yushrikuna. Halin kafirai in suka shiga cikin jirgin ruwa sun tabbatar da cewa wannan halaka ce fa, ko su fita lafiya ko ba su fita lafiya, suna tsakiyar ruwa cikin hatsari, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su roki Allah su tsarkake addini, sai Allah mun tuba, mun yi imani da kai, ka fitar da mu daga cikin wannan ruwan lafiya. To idan suka tabbatar da sun fita sun zo tudun ƙasa, falamma najahum kinan ilal bari izahum yushrikun, Allah yana fitar da su suna ga sun fita lafiya, sai su koma shirka. Sai an sake shiga wani tsananin sai a koma ga Allah. In Allah ya fitar da su a koma shirka. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. To kan mutum ya zamto wannan. Kaga Annabi Ibrahim da muke magana, sai da ya tuna da Allah a lokacin da ya shiga tsananin dama, ba wai sannan ya tuna da shi ba, a'a, yana tare da Allah koyaushe, sai Allah ya kawo masa ɗauki. Aka ce kulna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta ki kasance mai sanyi da aminci ga bawa Annabi Ibrahim. Wutar ta koma mai sanyi, mala'ika ya sauke shi, ya ɗauke shi, ya ɗora shi akan gado da karaga ta girmamawa, saboda ya kasance yana tunawa da Allah a koyaushe, kuma Allah ya kawo masa ɗauki a lokacin da ya shiga tsanani da buƙata. Sannan misali na uku shine Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da 'yan wasu suka yi duk makircin da suka yi har suka ɗauke shi suka tafi da shi wannan gaba ga yabatun jub da Allah ya faɗa, tsohuwar rijiya, suka jefa shi. Lokacin da suka jefa shi nan ma aka umarci mala'ika aka ce sauri sauri ka je ka tafi shi, ka riƙe shi ya faɗa cikin aminci, ka sa masa shimfiɗa da karaga a cikin wannan rijiya a kula da shi, kuma yana cikin kulawa Allah. Tunda suka ɗauko shi daga cikin gida suka yi ta shawarwari, ko a nidrahu ardan aw idrahu ardan yakhlu lakum wajha abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. Ya faɗa daga cikin suka ce, ya ce ai ka kashe Annabi Yusuf ko ka kashe shi. Wasu kuma sun ce a idrahu ardan yakhlu lakum wajha abikum, ko mu kashe shi ko mu jefar da shi a ƙasa can daji, idan muka dawo watakila babanmu ya ba da hankali akan mutum da ya fi son wannan Yusuf ɗin. Kishin da suke ke ai ya fi nuna ya fi son sa, ya fi nuna ƙaunarsa da waye da waye, haka suke. Sai suke masa wannan hasada ta ƴan uwa, suka kama suka tafi da shi suka jefa shi cikin wannan rijiya. Amma fa daga baya Allah ya gafarta musu, ko Allah ya fi musu. To suka jefa shi cikin wannan rijiya, to sai Allah ya kawo masa ɗauki ta hanyar me? Waja'at sayyaratu fa arsalat walidahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam wa asarruhu bida'a. Saboda haka sai aka turo wanda suke matafiya, suka zo suka sanya wannan gugar tasu, kuma ya riƙe, suka fito da shi, suka ce masha Allah ya bushra hadha gulam, yaro mai kyau, yaro kyakkyawa. To shine dai da ƙarshe aka yi shi gidan wannan Imratul Aziz, nan ma jarabawa kuma ta biyo baya, tana neman sa da wannan fasikanci. Nan ma sai Allah ya kawo masa ɗauki saboda tsoron Allahnsa da taƙawarsa, Allah ya sa ya tsallake wannan jaraba bayan waccan, sai da ya tsallake ta aka fitar da shi lafiya, amma abin da ya same shi daga cikin rijiya. Sannan aka kai shi gidan Imratul Aziz, ita ma ta zo da wannan ta yi masa shari lokacin da ta ce a duba Bayan ta kirawo shi tana neman sa da fasikanci, ta rarrafe ƙofofi da tagogi masu yawa, sai ta kawo masa, ta buduro masa wannan, ya ce qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah daga wannan sharri da saban Allah. To saboda haka bayan ya nemi tsarin Allah subhanahu wataala, to sai ga mijin nata ya dawo. Da ya dawo sai ta ce ai shi ya neme ta, ba wai ita ta neme shi ba. Saboda haka shi ba shi da mafita wannan sai Allah. Ko a wannan lokaci Annabi Yusuf sai taimakon Allah, tunda ba shi da. Saboda haka aka ce to wa shahida shahidu min ahliha in kana qamisu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kazbin, wa in kana qamisu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min as-sadiq. To sai aka ce sai mai shaida ya ba da shaida cewa a duba a gani rigarsa in ta yage ta gaba to ita ce mai gaskiya, shine makaryaci. Rigarsa in ta yage ta baya to ita ce makaryaciya, shine mai gaskiya. Saboda haka sai aka duba, sai aka rigar ta yage, kaga alama yana gudu tana jawo shi kenan, sai aka gane cewa shine mai gaskiya. Ko saboda haka dalilin wannan, duk da hakan nan ma ba ta rabu da shi ba, sai da aka kai ga an kai shi cikin kurkuku ma, sai da aka kai shi cikin kurkuku aka tsare shi. Wada kala sijina ko fatayan ba, lokacin da wannan matasa guda biyu suka shiga mata yake da suna gidan yari da tare da Annabi Yusuf alaihi salam, kuma duk sharrin wannan matan ne aka kai shi. Me ya fitar da shi? Taimakon Allah da kuma tunawa da Allah ko shi. Duk sai da Allah ya tsallakar da shi wannan sharrin da aka yi masa, ba wanda aka bari aka cuce shi. Da ƙarshe ga an samu warwarewar al'amarin, Allah ya kawo ɗauki da taimako saboda mai tunawa da Allah da kuma biyayyan Allah a halin rayuwa gaba ɗaya. Misali na ƙarshe, ba wai dan shi kenan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shi ma an kula musu sharri kala kala, ana neman rayuwarsu ma da yawa. Wasu lokacin da suke a garin Makka za a ga a kunno musu wannan wuta, Allah ya tsallakar da su, a kunno musu. Shine aka ce wa zulzilu hatta yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ko suke ma'ana aka girgiza, aka yi tsanani, aka shiga cikin damuwa da tsanani. Sahabbai har sai da suka zo ce ma'aikin Allah, ya shine taimakon Allah nan zai zo, muna cikin tsanani, muna cikin bala'i. Ya ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, lalle taimakon Allah yana nan kusa, ku ƙara haƙuri. Su ƙara haƙuri. Aka dinga kama su masu rauni a cikinsu, ana dukansu, wanda ba su da gata, ba su da masu taimakon su, irin su Bilal da sauransu, a dinga ɗaure su a rana, rana tana dukansu, a cire musu riga, sannan ana duka, ana yawo da su kuma a cikin gari ana musu ihu. Haka suka dinga yin wannan. Amma yana cewa ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, bai manta da Allah ba a wannan lokacin. Kuma sai da Allah ya kawo masa taimako ɗin, ya zamto babban lada ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Madina, a garin Madina, idan ya kiran sallah ko bayan manzo Allah ya bar duniya, kuka ake hau, ya tuna musu manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai Madina ta hau kuka, saboda da an ji wannan kiran sallah manzo Allah ake tunawa. Wannan ba alkhairi ba ne, wannan falala ce, wanda aka ji magana ko aka ji wani abu naka, manzo Allah ake tunawa sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ce, kuma haƙuri da biyayya Allah ya kai su wannan matsayin, har yanzu ana ambatan su da alkhairi, ba za a daina ba. Sannan sai da na Abubakar, lokacin da za a yi hijira, kaga shi ne abokin manzo Allah wajen tafiya sallallahu alaihi wasallam. Shi ma aka dinga neman su, aka dinga neman suna tafiya, suka shiga gara sau ɗin nan, wannan kogon, aka baza matasa suna ta neman su, su kawo su a raye ko a mace. Za a ba da wanda ya kawo su a raye ko a mace raƙumi 100, shine ladan da za a baka. To sai da suka zo daidai wannan kogon, sai da Abubakar ya fashe da kuka, saboda yanda ya ga cewa ba mafita ba, sun zo sun cin musu, za su kama su kawai. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la tahzan inna Allah ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi.
Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Ko fa anzala sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. To saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya saukar masa da nutsuwa cewa menene zatanka ga mutane guda biyu wanda na ukun su shine Allah? Ai kakai bakin ciki, ba abin da zai same mu, Allah yana tare da mu, zai taimake mu. Kaga shi ma ma'iyya zatiya kenan. Allah yana tare da su, zai taimake su saboda biyayyarsu ga Allah. Ba wai iya wannan lokacin suka bi Allah din ba. Da ba su bi Allah ba, to da Allah ba zai taimake su a wannan lokacin. Sai sun mutum musu, kuma Allah ya tsallakar da su, ya fitar da su har suka isa zuwa ga cikin wannan garin Madina cikin aminci. Aka tare su mutanen Madina, tunda suka ji labarin manzo Allah zai shigo Madina, kullum sai sun fito bayan gari suna jira za a tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum in rana ta yi sanyi sai a koma bai zo ba. Haka suka dinga yi, haka suka dinga yi, har ranar da aka ce manzo Allah ya zo, haske ya zo, mata duk an leko da yara da manya, wasu a saman gidaje, suka yi ta farin ciki. Aka ce manzo Allah ya zo, manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. Kowa burinsa a ce manzo Allah ya sauka gidansa, kowa burinsa. Ya ce a'a, ku gane wannan dabbar da nake kanta ma'amura ce, an umarce ta, ita ta san inda za ta kai ni ta kwanta. To nan aka yi umarni dan sauka. Abi Ayyub al-Ansar har zuwa wannan wajen ya sauka a gidansa, da kuma yadda aka gina masallaci da sauransu. Wannan dai mahallin shahid a taƙaice shine abin da malam yake gaya maka dalilan inshirahu sadr. Na farko shine tauhidullah, kaɗai ta Allah, kamar yadda muka ji daga ɓangaren annabawa da kuma manzo Allah da sahabbai radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ana samun sa'ada da kuma matsayi duk lokacin da bawa ya kusanci ubangijinsa, to zai samu wannan matsayi da taimako. Idan kuma bawa ya nisanci ubangijinsa, to zuciyarsa za ta yi tsanani, ta kuntata, sai ya rikice ma ya rasa ma wanda abu zai aikata. Kaman kafirai wanda ba imani ba addini, idan kafiri ya shiga tsanani sai ya rasa me zai, sai ya ce kawai bari ya je rataye kansa, ko ya sha guba, ko ya hau kan dutse dogo ƙato, ko wanda yake mai tsawo, ya faɗo ya kashe kansa. Saboda mai ba tunani ba addini. Da da addini ba zai yi wannan ba. Yana shiga tsananin nan, to ya san halin da zai shiga ko kuma abin da zai aikata, ya Allah ya yi masa wannan damuwa. Wannan fa shine musulunci fa. Aka ce duk lokacin da bawa ya nisanci ubangijinsa, to zuciyarsa za ta yi tsanani, za ta kuntata, kuma mashakka ɗinsa za ta ƙaru da kuncinsa da tsananinsa. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana fi hadhihi dunya bi ghayatin wahida wa li hadafin asma, wa huwa tahqiqu al-ubudiyya lahu subhanahu wa ta'ala. Mala yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a cikin wannan rayuwa ta duniya saboda wata gaya guda ɗaya, akwai wata manufa guda ɗaya, da kuma abin da yake dalili wanda yake mafi ƙololuwa, wa huwa tahqiqul ubudiyyati lahu, shine tabbatar da bauta a gare shi kadai subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fa gaya ne, dalili, manufa da ta sa Allah ya halicci dukkan bayi a wannan duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta ma. Kaga shine tauhidin da muke magana. Khalaqana Allah subhanahu wa ta'ala li hadhihi al-ghaya wa li hadha al-hadaf al-asami wa li hadha al-hadaf an-nabil, wa huwa ubudiyyatuhu subhanahu wa ta'ala wa ifraduhu azza wa jalla bil wahdaniyyati wal ibada. Yace Allah ya halicci madaukakin sarki saboda wannan manufa, saboda wannan dalili wanda yake dalili ne ƙololuwa, dalili ne wanda yake babba, da kuma wannan dalili wanda yake mai daraja, shine bautarsa subhanahu wa ta'ala da kaɗaita shi da ma'ana da halitta da kuma bauta, bil wahdaniyati wal ibada kenan, ko a kaɗaita Allah shi kaɗai da kuma dukkan bautar da za a yi, to lallai ga Allah za a yi ta shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne tauhidi. Wannan tauhidin shi zai sa bawa duk halin da ya shiga, to ya san ga abin da zai aikata ya fita. Dalilin musulunci ke. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, dole musulmi koyaushe ya gode ubangijinsa.
Ya ci gaba da kuma addu'a Allah ya sa ya cika akan musulunci, a cikin addinin musulunci. Da ba ƙaramin falala ba ce a ce ka kasance musulmi, babban falala ce ko da ba ka da komai. Shi musuluncin kansa gata ne, musuluncin kansa ba ƙaramin alkhairi ba ne, kakkai wasa da shi. Duk halin rayuwa da tsanani da juyi, kada ka rabu da musuluncinka, domin shi ne gatanka. Idan ka zo duniya ka rayu ka koma lahira ba musulunci, to ƙarshen asara ke da taɓewa. Ka zo kai wannan rayuwa a ce ka yi ta kuma ka lalata, in musulmi ne ka yi riddama, ka rusa addininka, ka mutu a kafirci, ko kuma a'a kafiri ne har ya zo ya rayuwarsa bai shiga musulunci ba, ya tafi haka, wannan babban asara ce. Kuma wannan baiwa ce ta Allah da ya yi ka a musulmi, ka gode wa Allah. Sannan ka ci gaba da biyayya Allah da addu'a, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika akan addinin musulunci. Shine abin da aka ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku mutu, kar ku saki mutuwa ta riske ku face kuna musulmai. Duk wani abin da za ka yi, kar kai shirka. Duk wani saƙon da za ka yi mai sauƙi ne akan shirka. To saboda haka ɓangaren abin da ya shafi tauhidi ba a taɓa shi. Wannan babban al'amari ne, waje ne mai hatsari. Dalilin wannan wasu da yawa suka halaka, su Abu Jahal, Abu Lahab ko Asi bin Wa'il da sauran manyan kafirai na zamanin manzo Allah. Me yasa suka halaka? Shine wannan tauhidin da suka kibi. Ƙarshe suka yi mutuwar wulaƙanci, suka mutu ake ambatan su kuma ake ba da tarihin su ya zamto sharri, tarihin sharri ake bayarwa, irin su Fir'auna din. Ana ba da tarihi ne don ya zamto mai izina ga 'yan baya, irin su Qarun, Haman wa Qaruna ko wa Qaruna wa Haman wa Fir'auna da aka yi magana. Dukkanin su ana baka tarihi ne, in dukiya ce an yi wanda ya fika, in ilimi ne an yi wanda ya fika, sannan an mulki ne an yi wanda ya fika. To ga ƙarshen abin da ya kasance a gare su na sakamakon su, wannan ilimin da ba a aiki da shi ba, dukiyar da ba a bi Allah ba, sannan mulkin da ba a bi Allah ba, ga abin da ya haifa musu. Wannan abin bai sa sun dawwama, sai da Allah ya kawar da su. Ake ba da tarihi su, ake karantawa kuma dai ya zamto izina ga wanda suke cikin irin wannan yanayin, in mulki ne, in ilimi ne, in dukiya ce, gashi kafin kai an yi wasu wanda suka ninninka ka duk wannan abubuwa. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare na dalili na farko kenan, tauhidi shi muke magana, ba mu gama ba. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makoman mu baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na tsanani da kunci da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam wa sallama.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.